ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
أعوذ بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, muna ma juna barka da samun kanmu a wannan rana mai albarka, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1446. In Allah ya sa mun ƙare tafsiri, ko da na manta, akwai tsaraba da za mu bayar na wannan goman ƙarshen, insha Allah, wanda kuma muna fatan mutane za su kwaɗaitu, musamman wanda suke masallacin da suka Allah ya ba su ikon halarta. Ko da na manta a tuna mu, insha Allah ta'ala. Amin ya rabb. Har ma ya ce za mu tashi daga alladhina yanquduna ahdallahi, ko allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Sadaqa Allahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. A baya maganar su aka yi mana kafin wannan allazina yanquduna. Inna Allah la yastahi, ko bayan Allah ya gama mana magana yayi musu raddi kenan. To yanzu sai Allah ke dawo da hankalinmu akan su wayannan dai jama'an kafirai da munafikai tare. Sai ya ce su ne waɗanda allazina, su ne waɗanda yanquduna ahdallahi, suna warware alkawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan sun riga sun kulla alkawarin, bayan riga ne an kulla alkawarin, ba'di mithaqihi, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna yayyanke abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ard, kuma suna ɓanna a doron ƙasa. Ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ne asararru, su ne asararru. Fassara kenan. Me ayat take ɗauke da shi na darasi? Sun haɗa da alkawari. Alkawari abin tambaya ne. Ɗaya daga ciki, mun ji Allah subhanahu wataala da kanshi yanzu yana cewa, yana sifanta mana mutanen da suke mutanen da ba na kirki ba, mutanen da ya sifanta su da kafirai ko kuma munafukai.
Sai ya ce su sifansu yanquduna ahdallahi, suna warware alkawarin Allah, min ba'di misaqihi, bayan sun kulla. Malamai suka ce wani irin alkawari ne? Alkawari dai tsakanin bawa da Allah akwai alkawura da dama. Akwai alkawari da Allah subhanahu wata'ala ya yi da shi da dukkan ‘ya'yan Adam, zuriyar annabi Adam. Ko wannan alkawari alkawari ne abin tambaya, cewa Allah ya tambaye ‘ya'yan Adam, ya tsare su tun a alamin arwahi, tun kafin a kawo mu wannan duniyar. Mun yi alkawari, duk ɗan Adam ya alkawari da Allah. Ko za ka iya karanta mana ina Allah ya alkawari ɗan Adam, alastu bi rabbikum? Wato Allah da kanshi ya ce ya tara dukkan ‘ya'yan Adam, dukkan zuri'an Adam, sai ya ce musu alastu bi rabbikum? Qalu bala. Wato shin ba ni ne ubangijinku ba? Duk ‘ya'yan Adam, dukkanmu muna wuri, dukkanmu, amma me ya faru?
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
To gashi yanzu Allah na gaya mana akwai wani lokaci da tun a tsatson mahaifanmu Allah ya tambaye mu. Malamai suka ce ai a alamin arwahi ne aka yi wannan tambayar. Malamai wasu kuma suka ce a tun alamin zarri ne Allah ya tara halitta gaba ɗaya. A lokacin da kai da mahaifinka da kakanka da kakan kakanka duk matsayin ku ɗaya lokacin a wannan alamin arwahi din. Duk lokacin kamar yadda za a tashi kiyama, ai da ɗa da jika da kakan kaka duka lokaci ne za a tashi su ko? To haka shi ma wancan hashar ɗin da aka yi, wancan assembly ɗin da aka yi a alamin arwahi, haka Allah ya tara mu gaba ɗaya a lokacin da zai riƙe alkawarin, sai ya ce shin ba ni ne ubangijinku ba? Akwai wani ubangiji? Sai muka ce ƙwarai ya ubangiji, ƙwarai kai ne Allah, kai ne ubangijinmu, kai ne abin bautar. Wasu malaman suka ce a wannan tambayar a alamin rahim ne, wato tun a rayuwar mahaifa, kowannen mu ya yi rayuwar mahaifa ko? To wannan rayuwar mahaifan kafin mu fito Allah ya yi wasu tambayoyi. Wasu ka ce a dukkan halittun ne guda biyu, dukka alam din ne guda biyu, wato a rayuwar ne duka guda biyu. Amma ita na alamin arwahi tana alamin rahim, rayuwar da aka yi na mahaifa tana complement ne na alamin arwah, na rayuwar da aka yi na alamin zarr, afwan, da aka yi tun kafin a ma halicci rai din, tun muna rai kawai ba ciki. Alamin rahimi, rayuwar cikin mahaifa, when you are in your womb of mother, ai wannan akwai jiki ko? Because you have already been, an fahimta? To a wannan alamin rahimi din mutum na cikin ciki, to ya ɗauki alkawari da Allah. A ciki malamai suka ce an iya tambayanka waye mahaifinka, lokacin baka san Malam Audu ba, baka san Malam Gambo ba, baka san kowa, abin da zaka ce Adamu. Waye mahaifiyarka? Baka san Safiya ba, baka san Adamu ba, baka san Sakina, baka san Hajara ba, baka san Fati ba, sai ka ce Hawwa. Waye annabinka? Sai ka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka kamar yadda muke in ana kotu haka daga hannu ko? To haka duk kowa ya daga hannu yana mai karɓan wannan alkawarin. Alamin arwahi kenan. Amma alamin rahimi to yanzu haka yake, kana ɗaukan alkawarin kenan. Waye annabinka? Suka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu sai a ce to ka dunkule hannu, alkawari ya cika. Tambaya ta ƙarshe wanda ita ce fas, waye ubangijinka? Sai an riƙe alkawari. Wannan shine alkawarin da muka ɗauka. To yanzu waye ubangijinka? Amsa ita ce ta ƙarshe. Wato ana farowa da ƙasa ne zuwa sama. Irin tambayar da za a yi maka za ka shigo, haka kuma in ka fita irin ta za a tambaye ka, man rabbuka, amma kuma shi ta bai bai, wa ma dinuka, wa ma nabiyuka, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, ko tambayar kabari. To irin ta aka yi maka a alamin rahimi lokacin da kake cikin mahaifiyarka, lokacin za ka shigo duniya. Haka in za ka fita kuma, ko bayan ka fita, irin tambayar da za a yi maka kenan irin, amma ita kuma ta bai bai. Shine a lokacin da zaka ce waye ubangijinka, kana Allah, to alkawari ya cika. Sai a umarci mala'ika ya tunkuɗo ka duniya. Za ka fita cikin cikin mahaifiya, za ka shigo duniya. To wannan alkawarin za ka riƙo, za a ga ana haifan kama da alkawarin ka za ka riƙo, ko ana haifan jariri ne hannunsa a dunkule, ko ya riƙo alkawari. Sai yasa har a turo shi duniya, in ba ya ji ruwan zafi ba ne, yana fitowa ka na ta maimaita amsar da yake ganin ita ya bayar a alamin arwa, a alamin rahim. Za ku ji yana fitowa na Allah, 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 yana ta maimaita Allah, Allah, dan an ce waye ubangijinka, sai ta maimaita wannan amsar, yana ganin ai har yanzu yana gaban masu tambaya ne. Sai da ya fi ruwan zafi sai ya nutse ya gane awo na shigo. Eh, in kuma bai tabbatar ba, tun da ma ana haihuwar sa ga ta anya yana da lafiya, yana da rai kuwa, ko sai midwife ko midwife sai ta dake shi don ya amsa wannan tambayar da ya amsa a farko. Ya shigo a natsa, to wurin hayaniya kan shigo a natse. Eh, ka zo duniya a natse, sai ta dake shi saboda sai yayi wannan kukan ko. To wannan shine alƙawari, kowa ya ɗauka. Akwai alƙawari da Banu Isra'ila suka ɗauka da cewa ba za su ɓoye komai ba na ne na daga abin da Allah ya faɗa na sifofin manzan Allah, ko ba za su ɓoye komai ba na daga abin da Allah ya sanar da su bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sun yi alkawarin nan. Allah ya sa mun fahimta. Sun yi alkawarin nan. Wa iza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
A lokacin da muka riƙe alkawarin Banu Isra'ila cewa idan muka aiko annabin nan za ku bayyana abin da ke cikin littattafanku, za ku bayyana gaskiya, ba za ku ɓoye komai ba. Banu Isra'ila haka suka yi alkawari duka annabawansu, haka suka yi alkawari da duka annabawansu, tun daga Isra'ila ɗin, tun daga Annabi Yaquba ɗin har zuwa su Annabi Musa da Annabi Isa, wato Yahud da Nasara. Tun da ma aya kansu ake magana ko in mun duba siyakin aya. To su ma sun yi alkawarin cewa in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo za su bi shi, kuma duk abin da ke cikin littafin su ba za su koya komai ba. To amma sai suka koma suna ɓoyewa, ba sa son annabi wai ya gane abin da ke littafin suna Taura da abin da ke cikin Injila. Ba su san nabi karimu azimun habibullahi ba ne. Shi ba abin da ake ɓoye mishi, masoyin shi zai gaya mishi. To don haka sai Allah subhanahu wataala ya ce su ma sun yi alkawari, su ma Banu Isra'ila sun yi alkawari, amma daga baya su alkawarin nasu suka koma suna siyarwa. Sharau sama ne qalil, dan kuɗi ɗan kaɗan suka koma suna sayar da imaninsu da shi. Allah ya kiyashe mu. Alkawari nawa kenan muka fara? Biyu ko? Alkawarin da duk ɗan adam ya ɗauka, muka ce yayi alkawari a alamul arwah, Ya yi alkawari kuma a alamin rahim, wato ya yi alkawari tun ba koman kowa ba, tun yana hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, tun a wannan zamanin ya alkawari da Allah cewa zai bauta wa Allah. Sannan kuma ya ƙara yin alkawari lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa, wannan alkawarin da duk ɗan adam ya yi. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa kullu mauludun yulad ala alfitra, kowane abin haihuwa, kowane yaro ana haifansa ne akan turbar ta musulunci, turban Islama ake haifansa, sai dai iyayensa ne bayan ya zo duniya yuhawwidanihi aw yunassirani aw yumajjisani aw bi ma'anahu kama qila alayhi salam. Sai dai iyayensa bayan ya zo duniya su mai da shi Christian ko su mai da shi Jew ko su mai da shi pagan. Amma asalin kowane abin haihuwa bayan Allah ya kawo shi duniya, Allah na haifansa ne a Islama. To yanzu mun ji alkawari na ɗaya, mun ji alkawari na biyu, ko shine alkawarin Banu Isra'ila da annabawansu da suka kafa Allah shaida cewa ai ba za su koya komai ba na daga abin da Allah ya ba su na littafinsu. To me alkawari na uku da shine alkawarin annabawa gaba ɗaya? Annabawa 124,000 sun ɗaukar ma Allah alkawari za su taimaki manzon Allah. Kafin a baiwa kowane annabi annabta, Allah ya masa stamfi cewa shi annabi ne, sai da ya ɗauki alkawari cewa shi zai bi bayan manzon Allah. Tare da fa Allah bai aiko sa a zamani ɗaya ba, shi annabi fardun ne, shi shi kada ya aiko shi, ba irin Annabi Musa da aka haɗa masa Annabi Haruna ɗan uwansa ba, ba irin Annabi Ibrahim da aka haɗa masa Annabi Lutu ɗan uwansa ba, ba irin Annabi Shu'aibu da kuma haɗa ya yi Annabi Musa ɗin ba, ko ba irin Annabi Yusuf da ya rayu cikin babansa Annabi Yaqub ba. An fahimta? Da dukkan sauran annabawa. A'a, shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam fardun ya zo shi kadai, shi ba ma shi kadai a haihuwa ko shi kadai a sako ba, a jerin zarin tsirin silki na zaren annabtar shi ba interruption, shi kadai ne straight line tun daga kan Annabi Ibrahim, tun daga kan Annabi Ibrahim da Allah ya kadarci ya ba shi aya guda biyu, sai ya ce to ƙwaya zan raba, tun a nan zan raba, akwai annabawa da zan yi a zuri'an ya Ibrahim. To dukkansu, saboda su a alkawarin Allah da Annabi Ibrahim, za mu zo mu karanta a gaba, ya roƙi Allah ka shiryar da zuri'a na, ce wanda ya bi ni kan shi kenan, ka sa su kai su zama shugabanni, ce wanda ya bi ni shi kenan, wanda kuma bai bi ni ba, ba ruwana da shi. Don haka a cikin 'ya'yanka zan yi annabawa da yawa, a ciki zan yi annabawa kuma zan jarabce su. Wayannan annabawan da zan yi, saboda za a dinga yin abubuwa, to zan sa su silki ziri ɗaya ne, ɗaya kuma wannan VIP ne. Ai ko ƙofar shigar sarki daban yake ko? Eh, in za a zo fada, ƙofar kowa, ƙofar da kowa yake shiga, ƙofar sarki yake? A nashi na daban ne. Akwai a masallaci ma ga ƙofar liman ko? Yawwa. To akwai VIP, wannan shine annabi na wanda na fi so, shi kuma zirinsa daban ne. To sai Allah da ya fara aiko annabawa, sai Allah ya Annabi Ishaq da Annabi Ismail. Annabi Ishaq, sai Allah ya jero duk annabawan da ka sani a Banu Isra'ila, duk wani annabi da ka san ana kiransa yana amsa, ko ba a kiran shi yana amsa, in dai sunan shi annabi, to jinin jikan Annabi Ishaq ne, dan Annabi Yaqub ne. An fahimta? Sai kuma ya Annabi Ismail. To shi Annabi Ismail tun daga kan shi ba a ƙara annabi ba, ba ƙara annabi ba sai Annabi Muhammadu. Kaji shi kuma tsarin tun daga kan shi, ‘ya'yan shi, jikokin shi, aka tabbatar da mutanen kirki cikin mutanen kirki, mutanen kirki cikin mutanen kirki. Ba a cirewa a sa ya wannan sai in an kirkinsa ya kai ƙarshe.
Mai haske akan mai haske, haka aka dinga ciratan hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har aka zo kan Sayyidina Abdullahi. Shi kuma tun dama ai an yabe shi tun kafin matan kurjiyarsa. Za mu shiga maulidi ba ko? Astaghfirullah. To, alayi halin dai aka bai wa Sayyidina Abdullahi, ya zo ya aikin da zai shi ne ya ajiye hasken Annabi Muhammad a cikin cikin mahaifiyarsa. Kuma yana gamawa Allah ya ce to dawo da amsa kira, ya tafi da aka kira shi. Ko ita ma mahaifiyar ta haife shi, ta ce sai da tuna Amina. Ita ma tana gama ajiyewa aka ce to ke zo tun da uwa ce, tun da mun ma Annabi Musa mahaifiyarsa ita ma mun mata falala har ta ga ɗanta bayan ta ɗauke shi ta wurga shi a cikin ruwa, ko kamar yadda Allah ya mata umarni. To amma duk da haka mun bari ta zo ta ƙara muka dawo mata da shi. To ke ma yanzu ki haife shi, amma za mu bar shi bayan ya gama reno gurin Halimatu Sadiya, ke ma za mu so ki gan shi, sannan ke ma sai ki amsa kira. Haka aka yi mata. Eh, sai da tuna Amina ba, to ta gama aikin ta, ita ma sai Allah ya ce to dawo, sai ta amsa kira. To amma mahallin shahid, yanzu annabawa gaba ɗayansu kafin Allah ya ba su annabta sai da suka ɗauki alƙawari wurin Allah cewa za su taimaki manzan Allah, za su faɗi annabi, za su zo su share fage. An ya gane wurin? Na me Allah ya faɗa a kansu?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من
Atainakum lamma lima
آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من
الشاهدين. Allah ya saka da alheri. Wai Allah ne ya tara annabawa gaba ɗaya, ya ce wa iza akhadha Allahu misaqan nabiyina, lokacin da muka riƙe alƙawarin annabawa gaba ɗaya. Annabawa ba ke magana, ba mu karabiti ba, mu ba an faɗi namu alƙawarin ba. To yanzu annabawa aka ce iza akhadha Allahu misaqan nabiyina, lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa gaba ɗayansu, lamma atainakum min kitabin wa hikima, lokacin da ta samu ba ku annabci da hikima da littafi da za ku isar ma al'ummanku. Summa ja'akum, idan mun ba ku, summa ja'akum rasulun, kajima, summa ja'akum rasulun, sannan wani babban manzo ya zo, musaddiqun lima ma'akum, yana gaskata abin da ke tare da ku. Me da tuminan nabi, na rantse ba sai kun imani da shi. Wala tansurannahu, za ku ajiye naku rawanin annabtan ne ku bi shi, ku zamo ne, ku zamo zaginsa. An fahimci me yake magana? Da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana cewa wallahi da Musa ya da Isa ya riske ma wasu abu illa ya tabi'ani, ba abin da zai yalwace shi sai ba ce ya bi Annabi Isa ba. Yesu Almasih da zai zo ya tarar da saƙon manzon Allah, har gobe ma zai zo sai ya imani da Annabi Muhammad, sannan Allah sai ya karɓe shi. So wannan shine alƙawarin da suka yi. To wai za ka zallahu misaqan nabiyina, Allah ya riƙa alƙawarin annabawa. Yanzu mun samu alƙawura nawa kenan? Uku. To malamai suka ce yanzu wani alƙawari ne yanzu Allah yake magana a nan? Allazina yanquduna ahadallahi. Annabawa sun warware alƙawarin su?
Za su warware? Ba su warware ba, sun ma riga sun wuce. Wanda ya rage zai dawo da ya tabbatar da alkawarin shi shine Annabi Isa. Shi ma ya cika nashi da tun da ya gaya mana ko a baya can suratul Saf yana cewa ai wani annabi zai zo baya na, sunan shi Ahmad. Ai ya ko anan ya cika alkawarin. To amma Allah ya ce tun dama ba za duniya ba ta tashi ba sai Almasihu ya dawo. In ya dawo kuma zai tabbatar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dan haka su annabawa ai kaga maganar saba alƙawari ba tare da su ko. To suwa suka rage yanzu? Mu dukkan ɗan adam da muka ɗauka alƙawari da kuma ahlul kitabi, da kuma ahlul kitabi allazina utul kitaba ko da Allah ya faɗa na zama. To mun cika alƙawarin ko ba mu cika ba? Shine abin tambaya. Mun bauta wa Allah kamar yadda muka alƙawarin za mu bauta masa ko ba mu bauta mar ba? Shine abin tambaya. To duk wanda ya samu kanshi ya bauta wa Allah yadda Allah ya ce a bauta mar, ya cika alƙawari. Alladhina yanquduna ahda Allah ya fita daga cikin su, waɗannan da suke warware alƙawarin Allah min ba'di misaqi, bayan sun ne sun riga sun kulla alƙawarin da Allah subhanahu wataala. To ya fita daga cikin wannan sifar da Allah ya sifanta, wanda shine sifar munafikai kuma sifar kafirai. To kenan za a iya samu a cikin, an same su a cikin munafikai, an same su a cikin kafirai. Kamar da na faɗa, shi munafiki bai yana cikin musulunci ne, ma'ana yana da awar shi musulmi ne. To ka bincike kanka, baka cikin su ko? Kuma ban manta da ake faɗin sifan munafiki a cikin hadisin manzo Allah, ya ce sifan munafiki guda nawa? Guda uku. A ciki ya ce ne magana ya karya, yayin da biyu idan ya alkawari sai ya saba. Magana ta fito. Kuma a nan ma ne Allah ke cewa waɗanda suke warware alkawari. To sai ka bincike kanka, kana cikin wanda in kai alkawari kana saba? To kana kusa da ma shi ma Allah, tunda ma ba ganin shi kake ba, za ka manta ka mara alkawari. Wanda kake ganin shi ma ka saba, balantana da ba ka gani ko? Allah ya kiyashe mu. To mu zama masu cika alkawari yan uwa, kada mu fada cikin wa'annan ayan alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi. Malamai suka ce na daga zumunta. Wannan shine ra'ayin Qatadata. Sayyidina Qatada yace ai an yusala min ar-rahim, sai ya yanke zumunta, wanda yanzu kuma shi yafi yawa a cikin mu, shi yafi yawa. Abin bakin ciki, abin takaici, abin ban haushi, za ka tarar da yanzu zumunta ya kai ga waɗanda suke cikin uwa ɗaya uba ɗaya ma ana yanke zumunta tsakaninsu. Ko uwa ɗaya uba ɗaya ba, wallahi sai ka ji ana cewa a wacce ba ta son ki ne, sai za ka ɗanki ya samu kuɗi yanzu nan duk kaza kaza, sun ga kuna jin daɗi sai sa take miki hasara. Ƙanwar ki ɗin ba ɗanta bane ɗin naki, shikenan sai a haɗa ku. In ma namiji ne za ka ce ƙanin baban kuɗin nan ba son ku yake yi ba. Ana gaya wa 'ya'ya ba wai ƙanin baban su bai son su. To duk wanda ke irin wannan abubuwa suke yanke zumunta da gangan, Allah ya alƙawarin wallahi sai ya sa su a wuta. Wannan abin yana faruwa tsakanin yawa da ƙani, kaga an shiga tsakani, tsakanin ya da kanwa kaga ana shiga tsakani. Kai har da mafi muni ma tsakanin uwa da ɗa ko uwa da ɗa. To wallahi duk wanda ke wannan hali babu abin da ya sani sai dai ya haddasa tsakanin yan uwa, ya je ya ce ai dan wannan bai son ka, ai wannan yana kishin ka ne, ai hassada yake maka, ai kyashin ka yake ji, ai wallahi Allah sai ya kona shi ko mun bautar sa kuwa. Saboda wannan babban fasadi ne a doron ƙasa, fasadi ne. Mutum sai ya raba zumuntan mutane, sai ya raba zumuntan mutane. Daga mutane suna zaune lafiya, suna son junansu, ɗan kuskure kaɗan aka samu, munafukai sun sami gindin zama, sun samu abin faɗe. A tuntuni na mun ga irin kallon da yake maka, ai ba son ka yake yi ba.
Da kaza kaza, ai hasada yake ma. Ai Allah Allah yake ta watse, Allah Allah yake ta ƙone, Allah Allah yake ta bare. Kai da dan uwanka ba za ka iya gaya mai gaskiya ba, sai kana tsoron kar ka wuce a fassara ka. Ko ɗan kore, ɗan neman abin da za su sa a baki, kar ka bari ɗan uwanka ya samu kuɗi. Wallahi ba ka iya gaya mai gaskiya ba. Da ya ce kaza zai yi, zaman ka lafiya, ka ce to shi kenan, Allah ba da sa'a. Dan da ka ce ba haka ba, ina dan tunanin wai kai dan uwansa ne sai ka gaya mar gaskiya. Ai mun sha gaya maka cewa wallahi hasada yake, bai san wai ka ce wai abin ya san kai sai ma kyau ne, bai san a ce kai kai shikenan ba. Ko kuma a wani kakka yi kaza ɗin nan, in kai kaza kaza sai ga a kaman yana son ya nuna bai isa ba ne. Allahu alam. Allah ya kiyaye mu sharrin mahassada. Allah ya kiyaye mu sharrin waɗanda suke ƙoƙarin ɓata zumuntan mu. Duk inda suke, Allah ka tarwatsa su. Allah ka tarwatsa su. Allah ka tarwatsa su. Alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Kuma ga suke banna a doron ƙasa, ulaika humul khasirun. Haka ne? Kuma wa'annan su ne asararru. Wa'annan su ne asararru. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa da mu, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa takfuruna billah, ta ƙaƙa, ta yaya kuke kafirce ma Allah? Wa kuntum amwatan, alhali da kun kasance matattu ne ku. Dukkan mu da matattu ne, dukkan mu, daga wanda yake bawon masara sai wanda yake bawon dawa da bawon gero da bawon alkama. Haka Allah aka caccakuɗa mu da iyayenmu suka ci. Allah ya fitar da wani abu har ila yau dai mataccen abu, shine ruwan mani. Matacce ne, ba abin da zai yi. Da za ka zubar da shi a kaya, bayan minti 5 haka za ka zo ka same shi a bushe, sai dai ka kankare shi ko yana motsi ba yi. To a cikin wayannan abubuwan da muka ci, iyayenmu suka ci, aka fitar da wannan ruwa mataccen abu, Allah ya halicce mu da shi. Shine har ila yau dai muka ji Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Da kai ba komai ba ne, wani ɗan ruwa ne matacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama cikin ganin damarsa aka ɗiga wannan ruwa a wani mafaka, ta zauna ta tsiro har aka halicci jini, aka yi tsoka, aka yi ƙashi, aka zo aka cika halittarka. Allah ya raya ka. Shine Allah ke ce mana, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Ni ne daga dama fa na raya kun nan a cikin cikin mahaifiyarka ɗin kafin lokacin da aka fidda wannan ruwan, wannan ƙwayar ruwan, in Allah ya so zai muta halittar da take ciki. Malamai suka ce cells ɗin da ke ciki da zai iya halittar ire-irenka ya fi guda miliyan, ya fi miliyan 1. Amma dukkansu sai Allah ya sa wani chemical sai ya vanishing ɗinsu gaba ɗaya. Duk sun zama invalid, duk ba za su iya growth ba, ba za su iya girma ba. Kai da Allah ya nufa, kai ƙwaya ɗaya a cikin miliyan ɗin nan, kai za ka tashi. Ya raya ka har ka zamo, har ka fito duniya, a cikin duniya kuma ka ci gaba da rayuwa. Kuma kai yau fa ahyakum, ya raya ku, thumma yumitukum, kar ku manta ne wata ran wata rana kuma yadda ya farar da ku ɗin nan kuna matattu ya raya ku, thumma yumitukum, haka zai zo ya ƙara kashe ku, zai kashe ku. Wannan mutuwa ita ce mutuwa ta duniya, irin wannan mutuwar da muke fuskanta.
Thumma yuhyikum, sannan bayan haka, bayan ya kashe kuɗin, wata rana zai tada ku don zai ƙirga abin da kuka yi na ayyuka a irin wannan rayuwar. Summa ilayhi turja'un, wannan rayuwar da za ku tashi shine za ku koma zuwa gare shi domin sakamakon abin da kuka aikata a duniya. Ɗan adam yana rayuwa rayuwa kala biyar, yana da rayuwa rayuwa kala biyar, amma rayuwar da yake rayuwar taklif shine wannan rayuwar ta wannan duniyar. Rayuwa ta farko ita ce rayuwar da na fara faɗa ɗazu, ita ce alamul arwah. Da ɗan adam ka rayu daga kai sai ruhinka, ranka ne kawai yake da ma'ana, baka da wannan cikin kayi wannan rayuwa. Kafin ma nan tukuna kayan rayuwar alamin zar, ba kai ba komai, kawai kaddarar ka ne, sunan ka ne kawai ke rubuce, shine alamin zar. Ba a yi ka ba, ba kai, amma an kaddara za a yi ka. An fahimci magana na? Kamar architecture ne, walillahi masalul a'la, ina misali ne, architecture ya gama zana gida, da Allah yanzu ba an fitar da gidan ba a zahiri, ma'ana za a ce ai ga gidan da ake son a gina ko? Kaga ai akwai gidan kenan ko a takarda, amma to shine irin wannan akwai ka, Allah ya kaddara cewa za a yi ka, wannan ana ce da shi alamin zar. Allah ba zai tambaye ka duk abin da ke wannan wurin ba. Sai alamin arwah. To yanzu bayan Allah ya kaddara za a yi ka, to sai a yi ainihin cell ɗinka, rayuwar taka sai a yi ta, sai a ajiye. Kamar yadda in bature zai yi mota ko zai mene, zai yi injin ko, to kai ma an yi injin ɗinka an ajiye, sannan sai a zo a construction ba. To akwai alamin arwah, an yi ka, ka rayu a alamin arwahi, kana ta rayuwanka tare da sauran ruhuka, sauran rayuka, kuna ta rayuwa. A wancan rayuwar na haɗu da kai, na haɗu da kai, kai ma ka haɗu da ni, sai sa a wannan duniyar ma muka haɗu. Kuma a wancan rayuwar, a alamin arwah, halitta ta fuskanci halitta, wato kowa ya fuskanci kowa, wanda tun da ma sun fuskanci juna, sun fahimci juna, za ka ko a duniya suna son juna. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa al arwah junudun mujannada, mata ta'arafat i'talafa, mata tanakarat ikhtalafa. Idan rayukan da suka san juna tun a alamin arwahi, in suka zo duniya nan suna ganin juna, sai su suna son juna. Yana faruwa kaga mutum yau ka gan shi, yau ka san shi, amma kuma yau kake son shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Shine mata ta'arafa da i'talafa, da sun ga juna sai su ji suna son juna, dan tuntuni tun dama rayukan su, ransu sun san juna. Wa mata tanakarat ikhtalafa, a lokacin da tun dama a can sun samu sabanin juna, wancan ya kalli can ne, wancan ya kalli can, to ko sun haɗu a duniya, ikhtalafa, sai su dinga samun saɓani. Shi ka wani mutum kirki, mutum kirki ne ko kuma ka zai ma kala jinin su ne bai zo ɗaya ba, duk kirkin shi. Ana samun haka ko babu a samu haka da yawa? Ce wani ka ai ko bai da matsala, da Allah ke ban san mu'amala da shi, me yasa? Kawai jinin mu bai zo ɗaya ba, kawai ban san shi. Me yasa baka san shi? Me ya maka? Waye kashe maka? Me yasa ce maka? Ba komai, kawai san shi ne bai, tunda tun a alam arwah din ne ba ku daidai ba. To kai wannan rayuwar kuma ba za ka iya tuna da ita ba. Sai akwai alamin rahim, akwai rayuwa ta ciki. Ka yi rayuwa a cikin cikin mahaifiyarka, ka yi guje-guje da tsalle-tsalle da komai, da ka yi bacci ka tashi, duka ka yi a wannan watanni 9, kana ganin shi kamar shekaru 90. Wannan rayuwar ka yi ta. To ɗan adam, amma da aka haife ka, ita ma ka manta da ita. Rayuwa nawa kenan muka faɗa? Uku ko? To sai wannan rayuwar ta duniya da ka shigo cikinta. Wannan rayuwar gashi yanzu kana cikinta, in kana raye kana ji na, ita ma yanzu kana cikinta. To ita ma ita ce wannan rayuwar za a tambaye ka akai. Wayancan duka ukun da na faɗa baya, duk Allah ba zai tambaye ka akan shi ba. Wannan rayuwar za a tambaye ka a cikin shi.
Ita ce ya kamata ka kyautata. To a ƙarshe wannan rayuwar, bayan ita kuma akwai wata rayuwa, ita ce rayuwar barzakhiyya ko rayuwar lahira. In ka mutu, to za a ƙara tashin ka, ƙara yin rayuwa. Kamar yadda wa'ancan rayuwar kowace ka batta matsayin mutuwa take, dan ka mutu ka manta da ita. In za a tambaye ka ya kai a cikin cikin mahaifiyarka, wala baka sani ba, za ka yi tunawa ba. To haka ita ma duniyar, da yanzu ka mutu ka batta, ranar da ta sa tashi kiyama, kai ya ga duniya, oh, na zo ai rana ɗaya kawai ne, ashiyatan auduha, kai yini ne ma, dan tsakanin safe ne ba zuwa yamma, wai a ce wai a ta yanzu shi alhalin ta yi shekara 80 ko 90, amma kana kallon ta kamar ashiyatan auduha. Ai kawai rayuwa ne fa na ɗan yini fa guda ɗaya. Kuma ai ɗan adam in zaka tambaye kanka, ai yanzu haka ka tsaya ka kanka hisabi, just tuna lokacin da kake ɗan shekara 11 ko shekara 12 zuwa yanzu, ba za ka kalli kamar ɗazu-ɗazun nan ba ne? Eh, ina tuna lokacin da muke firamare. Da Allah ka kalla ko kamar ce gashi har yanzu ka zo yanzu matakin da kake. To haka yake, wata rana kuma a tashi haka za ka ga rayuwar ta ƙare. Allah ka sa rayuwar mu ta yi kyau. Allah ka sa rayuwar mu ta yi kyau. To wannan rayuwa ita ce rayuwa ta kuma hisabi, wanda ita ce rayuwar barzahiya, ita ce kuma rayuwar lahira. To kowa ya yi ta, kowa ya wancan rayuwa ta ƙarshe ita ce za ta yi determining abin da kai a wannan rayuwa. To Allah ya ce, ya za ku kafirce min bayan ni na halicce ku, na rayar da ku da kuna matattu, sannan kuma zan ƙara kashe ku, sannan in ƙara kuma rayar da ku. Wannan shi ashe da matacce ne, mutacce ne mutum, sai Allah ya rayar da shi, zai ƙara kashe shi, sannan zai ƙara menene? Rayar da shi. Amma akwai waɗanda Allah ya kashe su, da suna matattu Allah ya kashe su, ya raya su, ya ƙara kashe su, ya ƙara raya su, ya ƙara kashe su, zai kuma ƙara raya su, sai da aka musu su shida. Akwai mutanen da su an kashe su an ƙara raya su a duniya, sun mutu sun dawo. An fahimta? Akwai jama'a Annabi Musa alayhi salam, ko za ka yi ba mu gudan a suratul Baqara? Akwai wanda Allah ya faɗa cewa ya kashe su, sun mutu, amma kuma Allah ya ga dama ya su, kamar su.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم
تشكرون. صدق الله العظيم. آية na kenan 56, Bakara 56. Wasu jama'a ne na Annabi Musa suka ce, Musa, ka ce kana magana da Allah, mu ba mu yadda ba, za mu zo mu karanta a nan gaba, mu je mu ma mu ga Allah nan, mu je mu ma mu magana da shi. Suka je fa, Allah ya yarda, ya ce to ku zo a kawo mutane 70 masu hankali cikin su, su yi magana da ni. An yadda za ku yi magana da Allah? Kai dan uwa, Allah ya saka wa wani abokina da alkhairi. Wata rana ya ce zan yi magana da sarkin Kano marigayi, sai da na ji kamar ni lami za ta sake shiga. Sarki Ado Bayero, sarkin, saboda to yanzu Allah ba za a yi magana da shi a gidan duniya. Aka zaɓi masu hankali suka je, da suka ga magana da Allah, saboda tsabagen mutum Isra'ila suka ce, kai Musa, wani kawai ka ajiye mana a baya, ka sa mashi famfo yake ta magana da mu. La ilaha illa Allah. Ya fusata, Allah ya musu tsawa, duka sai suka fada suka mutu. Wannan Musa ya rude, ya je ya kwaso masu hankali da most elite guda, kuma ga su an zo an kashe su gaba ɗaya. Ya koma gari ya ce mutanen gari ne shi yana raye, 70 sun mutu. Hankali ya tashi, ce Allah, ba ka yi ba wanda zai yi wannan, wannan kawai jaraban ka ne, kayan yin jaraba ne. Allah, ba san me zan gaya mutane ba, kai haƙuri, taimake ni ka tashe su. Fa aka zartu masa'ika fa antum tanzurun. So sai Allah ya ga dama sai ya tashe su. Kaga an kashe su, an kuma tashe su. Wannan wasifa ne da Allah ya faɗa. Mun ji dai ko akwai wasu kuma?
Suwaye?
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Ba wurin nake so ba, akwai inda Allah subhanahu wataala ya cewa ya umarci bani Isra'ila, wani ne ya mutu a cikin su, suka ce ai akwai rikici a kai, za mu zo kisansa shi ma a kusa, kila wal Allah cikin wannan Ramadan ne Allah ya sa muna rayu ko wata Ramadan ne. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce to ai yadda za a yi shine a raye ya tashi shi wanda aka kashe din ya faɗi wa ya kashe shi. To sai aka sa su je su nemi saniya, suka je suka nemo saniya. To a ƙarshe Allah sai ya ce fadribu bi ba'dha, fadribu bi ba'dha, ku daki gawan da ƙashin saniya, kazalika yuhillahu mauta, dan haka irin haka Allah ya kira matattu. To haka kuma suka yi, suka je suka nemi saniyan suka yanka ƙashin saniyar, sai suka daki wannan mamacin gawan, sai gashi
أو كالذي مر على
Sai gashi Allah ya tada wa ya tada wannan mamacin. Wannan abin da ya faru, kaga ya tashi kuma ya faɗi wanda ya kashe shi. An fahimta? To wannan kaga Allah ya kashe shi ya kuma rayar da shi. An fahimta? Kuma Allah zai ya ƙara kashe shi, to kuma a kiyama Allah zai ƙara rayar da shi. Aukan nabi marra ala qaryati, akwai shi kuma labarin Annabi Uzair. Na'am.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Da saka alkhairi. To yanzu ga Uzairu ya zo marra ala qaryatin wa hiya khawiya, ya zo ya ga gari ta zama kufai, garin ba kowa, duk Allah ya kashe mutanen garin. Amma ga gari ne na alfarma, Madina ce, birni ne, ga komansu a tsare cikin ikon Allah, ga su nan wasu sun zama kashi, wasu sun zama sun rarrabe. Sai ya ce a'a, yanzu wannan garin yadda Allah ya kashe su haka Allah zai zo ya rayar da su? Ta yaya za a ce an raya wannan irin wa'annan mutanen? Fa amatahu Allah ya ta'ala, shikenan shi ma sai Allah ya kashe shi, sai da shekara 100 a mace. Sun ma ba'athahu, sai Allah ya zai tada shi kuma shekara 100 ba Allah ya kashe sannan ya tada shi. To Allah shine ya faɗa mana kissan shi a nan. Kaga an kashe shi, shi ma an tada shi. In Allah ya kawo mu wurin shi za mu yi bayani cikakke. To a taƙaice mun samu sanar guda huɗu ko wanda Allah ya kashe ko? To akwai nan biyar, a faɗa wutar shi saboda lokaci. Akwai ƴaƴan Annabi Ayuba. Annabi Ayuba cikin jarabtar da Allah ya masa, Allah ya kashe ƴaƴan shi gaba ɗaya. Allah ya kashe ƴaƴan Annabi Ayuba gaba ɗaya. To bayan da Allah subhanahu wataala ya yi niyya ya yi masa damuwarsa, da ya roƙi Allah yana ta addu'a, sai Allah subhanahu wataala ya ce fastajabna lahu, ko fastajabna lahu wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan min indina.
Allah ya ce na dawo masa da iyalinsa, wato ‘'ya'yan nashi aka ƙara dawo da su a raye. An fahimci Hausa? Wa mithlahum ma, a ƙara kuma wasu irinsu, a ƙara wasu. Allah ya ce rahama ce daga wurinmu. An fahimta? Ashe Allah yana iya rayar da mutum ko da bayan ya kashe shi tun a duniya ma, balantana an je lahira. To Allah ka sa rayuwar mu ta yi amfani. To saboda haka a ƙarshe, a gurguje kai, summa yumitukum shine zai ƙara kashe ku, summa yuhyikum, sannan kuma ya rayar da ku, summa ilayhi turja'un, sannan gare shi ne kuma dai za ku koma gaba ɗaya. Wato shine zai sakamako da abin da kowa ya aikata a gidan duniya. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi, ka kiyaye mu dukkan sharri, ka samu zamo masu imani da kai, masu yarda da kai, masu tabbaka abin da ka ce, ka samu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. Subhanallah, alhamdulillah, lokaci ya ja, amma dai a gurguje. Jiya ko shekaran jiya na yi magana akan revolutionary world, wato juyin duniya ko juyin zamani, juyin hadari dahar, juyin zamani da yake zuwa. Mutane yanzu ba abin da ke gaban mu irin kuɗi. Ranar da na magana rufin asiri da sa bukatu gaba ɗaya ko. To wannan shekara na hijiriya, a cikin abubuwan da Allah ke bayarwa na ijaba a wannan shekara shine kuɗin. Shekara ce ta neman kuɗi. In na ce kuɗi, ba ina nufin kuɗin cin abinci ba, kuɗi na arziki. Na yi bayani ranar nan, kuɗi na arziki. Kuma in Allah ya sa mutum ya dage da abin da zan bayar yanzu nan, wallahi ba ina rantsuwa don kafara ba, duk wanda ya dage kuma Allah ya masa ijaba cikin abin da zan bayar, wallahi ba kai ba, ba 'ya'yanka ba, ba 'ya'yan 'ya'yanka ba, jikoki kenan ko, har zuwa jikokin jikokinka, daga nan har shekara 100 ba su ba talauci. Inda suna abu talauci shine abin da mutum zai sa ko zai ci ko zai hau ko zai zauna, to ba su ba, ko sun yi ko ba su ba. Ma'ana na ce ko sun ban san isa ittikali, wato ittikali a sa laziness, restiveness, ko yara su ce ba su yi aiki ba, ba haka sani ko su yi aikin ba, sai sun ci, sai sun sa, sai sun kashe, sai sun duk abin da ake yi na arziki. Kai ma sai ka yi ko ba ka komai. Saboda malamai sun fitar da shi ya yi daidai da shekara. Wani aya ne a cikin Alƙur'ani, Allah na cewa inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan zancen zance ne mai ƙarfi. To ana karanta ta adadin shekara, tun dama ita adadin ayan adadin shekara a malaman hisabi. A gurguje, in akwai masu calculator su sauri su shiga da Allah calculator waya. A hisabance muna da shi, kowane harafi yana da value. In na ce value, yana da kamar nauyin shi ko adadin shi a hisabance. To wannan aya inna haza la rizquna, wannan ita ce arzikinmu. Wannan zancen mutanen lahira ne, mutumin da suka shiga aljanna za su faɗa wannan arzikinmu ne, malahu min nafad, baya da ranar karewa. To ayan Qur'ani ne ana tawassuli da shi a ta faɗa a adadin shekarar, shine 1446. Shi ma adadin ayan 1446 ne. An shiga calculator? Ina son an shiga. Inna haza la rizquna, inna alifun 1, sai a sa 1, nunun 50 plus 50 kenan, 1 plus 50. Ana fahimta? 1 plus 50 inna, ansa, sai plus 5 haza, 5 ha'un, ansa, inna haza, sai zalu 700, ansa, sai 1 haza ko, an sa plus 1, sai la rizquna lamun 30 plus 30, an sa, sai la rizquna ra'un 200 plus 200, an sa, sai zayyun 7 plus 7, La rizquna ko? An sa 7? Sai kafin la rizquna 100. An sa? Sai nunin kuma 50. Sai 1 la rizquna 1. An sa plus 1? Ma lahu mimun 40. An sa? Sai alifin ma, ai ma lahu ma 1. Alifin 1. An sa 1? Lahu lamun 30. An sa? Lahu ha'un 5. An sa? Lahu min nafa mimun 40. An sa? Min nunun 50. Nafa nunun kuma ko na nafa nunun shi ma 50. An sa? Sai fa'un 80. Fa 80. An sa 80? Alifun 1. An sa 1 nan? Sai dalun 4. Nawa ya bamu? Wani shekara muke ciki? Ya yi daidai ko? Wannan shi ne a hisabin aya. Abin da aya take ɗauke da shi kenan 1446, kuma 1446 nan kake ciki. To ka karanta ayan 1446. In so samu ne duka wannan kwanaki 10 na Ramadanan nan ka samu lokaci kana karanta shi, kana tawassali Allah kai yanke arziki a zuri'arka, ba kai ba ƴaƴanka sai sun yi arziki insha Allah. Amma yana da makari guda biyu, ban faɗa ba, yana da makari guda biyu. Makarinsa ba a taka ɗanyen fata. Wato in na ce ɗanyen fata, malaman suka ce ba a taka ɗanyen fata shine ba a zina. Duk wanda ya yi zina ya karye. Duk wanda ya yi zina to ya yanke arzikin. An fahimta ko? Eh, har yayanka ka ba ka son ka su yi tsiya, to a gaya musu ba a zina. Ba a zina. Duk wanda ya yi zina ya shigar da abin da yake ba wani kyau, ya karya sirrin. In na ce ya karya sirrin, ba na nufin cewa duka sirrin kowa ya karye, nashin dai shi ba zai ba. Eh, nashin kai ya karye. Nashin ya karye, sai dai ga ƴan uwa suna arziki. So a kiyaye, mutum ko ya yi da Allah ya kiyashe mu. To in ya yi wannan sirrin sai ya dakatar da zina. In ya ga dama, ba ina encouraging aure saki ba ne, in ya ga dama ya ta aure yana saki, ya masa zaman lafiya da kuma ya ta zina. An fahimta ko? Ya ta auren tunda yana da kuɗin yin auren, ya ta auren, amma kada ya zina, ya kiyaye zina. Sannan sirrinsa na biyu da ke karya shi shine yawan alfaharin da ganin ni na tara, ba alfahari da shi. In ba alfahari da shi, ka ce ka sanya aka yi na tara, gumi na ne, ni na sha wahala, ba wannan. Kawai falalar Allah ce. Kamar da na faɗa maka sunan shi, ko baka yi ba za ka samu. Taskar Allah ne za a buɗe maka ta ko ta ina. Duk inda Allah yake ba da arziki zai baka, ko ka nema ko baka nema ba, zan ka nema za ka fi samu. Ko wanda ya nema ya bambanta da wanda bai nema ba. To Allah zai baka. To amma ka kai tunanin cewa ko wayanka ne ko dabaran ka ne, akwai wanda suka fi ka shekaru suna ta nema ba su samu ba. To yan uwa, a riƙe wannan guzurin 10 Ramadana, wanda ya riƙe insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda za a ba da labari. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Shi za a karanta 1446. Suratu sad, aya ta 54, ga shi aran ma ya faɗa mana. Suratul Sad aya na 54, 54 Sad. Shikenan. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. 1446. Ina shekarar 1446 ne.
Shi za a dinga lazumi.
Shi za a yi lazumin sa. Za a yi adadin shi 1446, adadin ayan 1446 kullum.
Har 10.
Har ga 10 nan ya kare. Mun samu 10 ne saboda sura da gune mafi tsada. Eh, ka ga dama ko bayan 10 ka ta yi ba matsala. Eh, ka ci gaba. Iya bukatunka.
Yana da kyau da daddare ko da
Ai lokacin ijaba babba shi ne dare ai ko? Yawwa, ai da muke maganar ibada last time na faɗa ko? Ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Eh, an fi karɓar addu'a da daddare. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji muka kuma ilmantar.
Allah ya saka da
Amin ya rabb.